Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Siraɗin Rayuwa, littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Maman Asma'u da ke anguwan Dosa ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Ihsan ma ta wuce ɗakin da aka ware mata, inda a nan ne take zaman ta gaba da rainin cikinta, dan Daɗi ya ce ba za ta rabu da su ba har sai ta haihu, ɗanta ko ‘yarta ya yi wayo, daga nan tana da zaɓi a rayuwarta. Mahaifinta ya amince da hakan, amma mahaifiyarta cewa ta yi wahala ce bata ishe ta ba. Dawowar Intisar gidan sai ya zama tamkar wani fami ne bisa ciwon da ya fara samun sauƙi ga kowa a cikin gidan. Wai antinta mai tarairayarta da rasa ina za ta saka ina za ta ajiye da ita. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. A duk lokacin kuwa da ta dawo hutu, ita ce yau mai ƙaƙalo aiki don kawai kada ta zauna da ita ko na minti ɗaya ne a ɗakin. Kai, daga ƙarshe ma da ta ga kukan da Intisar ɗin ta soma yana neman karya mata zuciya, ita ma sai ta fashe da kukan. Duk irin ƙoƙarin da ta yi kuwa don danne zuciyarta, sai ta gudu sasan Daɗi. Intisar ɗin ma bata ƙara jin ɗuriyarta ba. A'a, me ke shirin faruwa ne? Ta kasa baiwa kanta ansa. Me ya kawo Ihsan gidan har ɗaki aka ware mata cikin sasan anti? To ina Al'amin ne? Sai a lokacin ne ta ɗaga idanuwanta cikin gilashinta, ta kai dubanta ga ƙaton hoton shi da ke makale a falon tun kafin tafiyarta. Babu hoton, an ɗauke shi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa. Haka kawai ta ji wani irin mummunar faɗuwar gaba ya same ta. Jinin da yake jikinta ya daskare daga gudun da yake yi a jikinta. Kada Allah ya sa abin da zuciyarta ta sinsina ya tabbata. Kada Allah ya sa a ce da ita yau babu Al'amin ne. Kada Allah ya nuna mata wannan rana. Ta kai hannu ta share kwarmin idanuwanta a daidai lokacin da Khalil ya shigo daga bakin ƙofa, ya tsaya ya sanar da ita wai Daɗi yana kiranta, ba kuma tare da ya ƙara ce da ita komai ba, ya juya ya ficewarsa. Ta miƙe cikin rashin kuzari tamkar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki, ta doshi babban falon su. Kowa na zaune, da yawa kansu na sunkuye, kaɗan ne suka ɗago suka dube ta. Ta yi mamaki duk wannan taruwar da aka yi mata, to na menene? Ta kai dubanta ga mamarta domin neman ƙarin bayani, amma kamar ɗazu maman sai ta kawar da idanta, ba ta son ta haɗa ido da ita. Dadi ya miƙe da kansa har inda take, ya kamo hannayenta ya zaunar da ita a gefensa. Ya buɗi baki ya ce, mu karanta salati 11 ga annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, mu karanta ƙulhuwallahu ƙafa 7 zuwa makwancinsa, mu ƙara godiya ga Allah da ya yi mu musulmai ma'abota imani da yadda da ƙaddara. Bayan sun shafa ne ya dubi Intisar da tashin hankalin da ke zane ɓaro-ɓaro bisa kyakkyawan fuskarta, tamkar ta ɗaura hannu a kata ce wayyo Allah na. Ya dube ta da sassanyen duba, duba mai sa natsuwa ga ɗan adam, ya ce da ita, Saratu. Ta ɗago ta dube shi da dukkanin idanuwanta, amma bata amsa ba. Idanuwanta sun yi fiki-fiki a warwaje. Ya murmushi ya ce mata, za ki iya gaya min me da me Ubangiji Allah ya miki a rayuwarki daga lokacin haihuwarki zuwa yau da kika dawo? Ta girgiza kai da sauri, hawayenta na zuba bisa kafafuwanta. Ta ce masa, a'a, ba zan iya ba, domin baiwarsa da falalolinsa masu yawa ne a gare ni. Daga ƙarshe dai ta ce, an yarda ni ne a daji, amma Allah bai bar ni na tozarta ba, bai ba wa wani mungu iko a kaina ba. Ya haɗa ni da uba na gari mai so na da ƙaunata tare da jin ciwo na kamar koma fiye da uban da ya haife ni. Ya bani wata iriyar uwa mai kyautatawa da alkhairi a gare ni, wanda a kullum burinta shine farin ciki na, baƙin cikinta kuwa shine ɓacin raina. Ya bani ƴan uwa ba jini na ba, amma masu jinƙai da matuƙar kyautatawa a gare ni. Ya yi min rai, lafiya, ji da ganin da bai raba ni da shi kwata-kwata ba, ya kuma bani lafiyayyen ƙafafun da nake takawa da su a doron ƙasa in nemi ilimi. Ya yi min komai da komai, abubuwan ba za su faɗu ba. Ta shiru cikin shashshekar kuka da imani da ya ƙara ratsa ta. Ya girgiza kai cike da gamsuwa da kalamanta ya ce mata, to a yau idan aka ce miki Allah ya jarabce ki da wani ɓacin rai domin jaraba imaninki da godiyarki gare shi bisa waɗannan ni'imomi da ya miki ta hanyar ɗauke abin da kika fi so a duniya, me za ki yi? Ya za ki karɓi al'amarin kuma me za ki ce da shi? Cikin yankewar burin duniya baki ɗaya kuma cikin matsananciyar ƙauna da bege ta ce masa, sai in yi tawakkali in gode masa, hakan ba zai sa in fita daga imanina ba. Ba tun yau ba nake haɗuwa da jarabawa kala-kala, babu kuma wanda na taɓa faɗuwa. Duk wanda ya min nakan yi haƙuri, daga baya alkhairi nake gani. Ya ce to madalla da wannan zuciyar da ta kasance ma'abauciyar baƙin ciki guda ɗaya, abin da ya gani da idanuwansa ko ya ji da kunnuwansa na wannan baƙin ciki bai shagaltar da zuciyarsa daga rahamomin Ubangiji a gare shi ba. Intisar, Al'amin ya amsa kiran mahaliccinmu. Ya tafi ya bar mu da kewa da ciwon rashinsa, ya bar mana giɓin da mun tabbatar cike shi abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba a gidan nan, kamar yadda mance shi ko shafe tunaninsa wani abu ne da ba za mu taɓa iyawa ba. Ta rintse idanuwanta da ƙarfin gaske, rintsewa irin wadda ba ta taɓa yi musu ba, yayin da wasu hawayen suka kwararo da gudun gaske daga kyakkyawan naƙasassun idanuwanta. To haka kowa a wajen kifa kai yayi a inda yake zaune ya shiga fidda nasa hawayen da ya daɗe bai fitar ba, suna jiran wannan rana ce, ranar da za a gaya wa Intisar Al'amin ya rasu. Su kam ba su ji daɗin hukuncin Daɗi ba, da ya ce kar a ɗauko ta tun a wancan lokacin, gashin yanzu ta dawo musu da mutuwar ɗanya sharaf, abin da ya riga ya faru watanni 3 da suka gabata. Jikinta ne ya kama kaɗuwa, ta soma rawar ɗari duk kuwa da zafin da ake yi a wannan lokacin. Kafin ɗan wani lokaci zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, haka gaɓoɓin jikinta babu inda baya girgiza, haka haƙoranta babu wanda bai haɗuwa da ɗan uwansa. Ji kake yi kakakakaf. Ta miƙe da gudu ta je ta rungume mamarta, a sannan ne ta samu damar yin kuka mai sauti, kuka mai girgiza zuciya, kuka irin wanda bata taɓa yi ba a tsayin rayuwanta, kuka na rasa abu mafi mahimmanci kuma mafi soyuwa ga rayuwarta, kuka na nadama da na sani marar amfani. Bata taɓa yin da na sani a rayuwarta ba sai yau, bata taɓa tsanar kanta a duniya ba sai yau. Ba abin da take tunawa illa irin rabuwar da suka yi da Al'amin ɗinta. Ashe dama rabuwar kenan, wannan murmushin, wannan hawayen nasa da dariyar da suka yi duk na ban kwana ne, duk na ban kwana ne. Allah sarki. Ta tashi daga jikin maman nata, ta rarrafa ga Daɗi, ta kama kafarsa cikin raunanniyar murya ta ce masa, kada ka taɓa yafe min Daɗi, domin ni ce silar shigar Al'amin cikin halin kuncin da ya shiga. Ai na gaya maka hukuncin ya yi masa tsauri, ba zai iya cika shi ba. Da na san hakan zai kawo ajalinsa, wallahi da na amince masa, ko da bata amince ba, ko da hakan zai zamo ƙarshen abin da zan yi ne a rayuwata, ko da za ta haƙa rami ne ta bizine ni da raina, na yarda. Na yi kuskuren hukunta soyayyar shi gare ni a matsayin laifin da ba na shi ba. Na kasance azzaluma ga ɗimbin soyayyar da yake min. Ban yi maka adalci ba ko kaɗan Daɗi, domin da da halarci da duk wani jinin kama ya fi ƙarfin yarjejeniya a gare ni. Da ni ɗin mai halacci ne, da ko kare ka haifa Daɗi, ka ce in aura zan yarda ba tare da wani ja in ja ba, balle shi mai kirki ne, tausayi da soyayya irin wadda ban taɓa gani ba a rayuwata. Ya yi ƙoƙarin inganta rayuwata ta hanyoyi da dama, ta duk wata hanyar da ya san zai biya fidda ni daga halin da ya zo ya same ni a ciki, da yawun bakinsa, da aljihunsa, da zuciyarsa, da komai da ya mallaka a duniya. Amma sakamakonsa wani hukunci tsatsaura da nake da yaƙinin ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa samo shi gare ni ba. Ban mai da martanin soyayya gare shi ba, ko da kuwa kashi 30% ne na ɗimbin soyayyar da ke tattare da ni.
Maimakon hakan ma sai na amfani da matsananciyar soyayyar da yake min wurin hukunta shi da laifin da ba nashi ba. Ta ci gaba da rera kuka mai matuƙar motsa zuciyar duk wani mai sauraron ta a lokacin. Ita ba mutuwar Al'amin ta fi ɗaga mata hankali ba, kamar irin rabuwar da suka yi da ƙin amincewarta da aurensu. Bayan ba haka ba ne a zahiri a cikin zuciyarta, ba don komai ba sai don sanin cewa irinsu ba su da kaico, mutuwa ba komai bace face hutu a gare su. Halayensa da ɗabi'unsa duka masu kyau ne, tsarin rayuwar shi da mu'amalar shi da kowa mai kyau ce. Duk wanda ya san shi idan ya buɗe baki alkhairi zai faɗa a kansa. Bata taɓa ganin mutum mai kirki da jin ƙai irin Al'amin ba, don haka ba ta kokawa mutuwarsa sai rashin soyayyarsa da rashin mai da martaninta na soyayya a gare shi, kuma a ganinta ta zalunce shi har abada Daɗi ba zai taɓa yafe mata ba, tunda duk kawaici irin na Daɗi sai da ya zaunar da ita ya nuna mata kwaɗayinsa a fili akan santa da auren Al'amin. Shin Daɗi da Aminu sun cancanci hukuncin da ta yanke musu kuwa, wanda ya zamo ƙarshen rayuwar Al'amin ɗinta? Ta sunkuyar da kai cikin matsanancin tashin hankali, ji take yi har abada ba za ta kuma iya haɗa ido da Daɗi ba. Dadi Maƙarfi sai ya murmushi, ya sa hannu ya ɗago ta daga durƙusan da ta yi na mai neman gafara a gare shi kamar koyaushe, ya aza ta a gefensa ya ce da ita, akan me zan kiyafe miki Intisar? Me kika yi min? Ki daina cewa kin zalunce shi, domin ba ki da hakkin shi. Idan ma da wanda ya zalunce shi, to uwar da ta haife shi ne. Ya tafi ne cike da kewa da begenki, ya tafi ne a bisa ƙudurinsa na son ki da ƙaunarki, a bisa son ki da ke neman ta gayyara shi da tarin ƙaunarki da ya illata zuciyarsa. Ki bar ganin kanki a matsayin mai laifi, illa masoyiya ta gari mai son fidda masoyinta daga kunci da fushin uwa ka iya jefa shi a rayuwar shi. Albarkan Allah ta tabbata a gare ki Intisar. A wannan daren mai cike da sauyin sabbin al'amura da dama cikin rayuwarta, ta kasa rintsa ido, hakan nan ta kasa tsaida hawayenta kamar yadda ta kasa yi wa Al'amin addu'a. Har yanzu ta kasa daina ganin kanta a matsayin azzaluma a gare shi, ta ma kasa gasganta al'amarin kwata-kwata. Ta ɗauki komai ne a abin da bata gasganta shi ba. Al'amin ya rasu, duk burin da suka ci wa rayuwarsu, duk farin cikin da take hangowa a rayuwar aurensu ya zama tarihi. Shi kanshi Al'amin ɗin wai a yau ya zama tashin zance. Ba za ta ƙara jin daddaɗan muryar shi da ke gigita ta ba, sai dai a mafarki. Ba za ta ƙara jin daddaɗan ƙamshinsa da duk duniya ba ta taɓa jin mai irinsa ba. Wannan ƙorafin da ban dariyarsa ba za ta ƙara jin ko ɗaya ba inda yake kiranta yake cewa, Halima dibe ni. Wasu hawayen ne suka ƙara shirarowa a kumatunta zuwa cikin kunnuwanta, kasancewarta a kwance take rigingine bisa ni'imtaccen gadonta, tana mai tuna ranar da suka rabu a ɗakin, yana durƙushe a gabanta yana kukan da ba ta son tunawa, domin ta yarda kawai da ɗimbin soyayyar shi a gare ta, ta yarda shi ɗin ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Ta kai tunaninta ga al'amuran Ubangiji masu juyawa tamkar tayar mota ko gare-gare abin wasan yara. Ita kanta rayuwar haka take, yau fari ne gobe baƙi. Tana tunanin shin wace rana ne zuciyarta za ta huta da baƙin cikin duniya, wani lokaci ne za ta samu dawwammamen farin ciki a rayuwarta, wace rana ce za ta tsallake siraɗin rayuwarta. Tamkar kuma wadda aka tsikara da allura, sai ta miƙe ta doshi ƙofa. Ƙarfe 3 ne na silisin dare. Ta sanya takalminta, ta ɗauki filo da gilashinta, kana ta yane kanta da yalwataccen mayafi, ta ɗauki tocila tana haskawa. Kasancewan an kashe dukkanin fitilun gidan sai na cikin ɗakunan bacci kawai. Ta doshi hanyar sasan Hajiya, daga nan kuma ta nemi hanyar kicin. Ta murɗa ƙofa ta kunna fitila, komai yana nan yadda yake, illa ƙura da ko ina yayi. Ta koma ɗakinsu da Dela, wanda tuni ta daɗe da barin gidan tun dawowar anti ta sallame ta. Tabarmanta da Hajiya ta bata tana nan a bayan ƙofa. Ta fiddo ta ta karkaɗe, ta dawo kicin ɗinta, ta shimfiɗa a inda ta saba, ta ɗora filan, kana ta kwanta. Sai ta ji wani sanyi ya sauka a cikin zuciyarta. Filla-filla tana mai tariyo rayuwarta da Al'amin ɗinta na ɗan lokaci a cikin kicin, wadda ta fi tsayin shekaru a idanuwanta.
Kalamansa masu daɗi da sanyaya zuciya na dawo mata tiryan-tiryan a ƙwaƙwalwarta. Haka hoton kyakkyawan fuskarsa gare-gare a idanuwanta. Ta san idan ta ce ma ta yi barci a wannan daren, to ƙarya ta yi, ta kuma yaudari kanta. Bayan watanni 2, Dr. Rehab Muhammad, aboki na gari kuma amini na ƙwarai ga marigayi Dr. Al'amin Bello, ya iso ƙasar Najeriya a safiyar wata Litini. Tuni dama Dadi ya san da zuwansa, don haka ya tura Yasir ya taho da shi daga filin jirgi. Ya samu Dadi ne a ofis, inda suka ƙara yi wa juna ta'aziyya. Ya shiga fidda takardu da fayil-fayil, yana yi wa Daɗin bayanin su dalla-dalla, kama daga takardun gidan marigayin da ke can ƙasar Miami da wani fili ɗaya da ya saya ya fara gini a Florida, sai shares wato hannun jari na bankuna, takardun asibitin shi wato Maritime da suke ƙoƙarin rufewa, zuwa takardu na ƙananan ƙadarori da ɗakin shan magani cikin Maritime da wasu kuɗaɗe da yake bin wani kamfani a ƙasar Miami. Akwai kuma kuɗi na musamman da suka tasamma naira miliyan 10 da su abokanan aikinsa suka ba wa iyalan shi sadaka, ba don komai ba sai don ɗimbin alkhairin shi da taimakon da ya musu a rayuwar shi tare da su, da wanda a cewar su har abada ba za su taɓa mantawa ba. Dadi ya amsa, ya yi mishi godiya mai tarin yawa, ya ce amma kafin ya tafi ya jira ya yi shawara da matar shi tunda mahaifiyarsa ba ta da lafiya. An zauna da Ihsan a ranan, wanda kanta ke sunkuye cikin abaya. Dadi ya shaida mata abin da ke nan, ya kuma danƙa mata komai na Al'amin, ya ce ya bar mata duniya da lahira, ita da abin da za ta haifa, illa ka san mahaifiyar shi da za a cire kawai. Ihsan na hawaye ta ce ta amsa, amma ita ma ta bar wa abin da za ta haifan, ba ta son komai na Al'amin domin ba ta taɓa tunanin ta ci gadon Al'amin ba. Burinta a har kullum shi ne shi ya bizine ta, don haka idan an cire wa Hajiya nata, Dadi ya ci gaba da kulawa da jikansa ko jikarsa, dukiyar shi a hannun shi. Alfarma ɗaya take nema su yi mata shine Dr. Rahab ya yi ƙoƙarin maido Maritime cikin gida Najeriya kamar yadda Al'amin ɗin ya daɗe da wannan burin, kuma har ya mutu da burin a cikin zuciyarsa. Ta ce dama ya riga ya nemi izinin hassasa asibitin daga Federal Ministry of Health tun dawowarsu, takardun komai suna nan a gidansu. Tuni ginin dama ya yi nisa, haka ko bayan rasuwar shi ma'aikatan ba su daina aiki ba domin ya riga ya biya su kuɗinsu baki ɗaya. Tana so Dr. Rehab ya taimaka mata ya ci gaba da jagorantar asibitin ko da yana can ƙasar Miyamin ne. Akwai karatu da za ta ƙaro na tsawon shekaru 3 kacal, idan ta dawo za ta ci gaba da jagorantar asibitin kamar yadda Al'amin ke son yi. Allah bai ba shi iko ba. Abin da za ta haifa tana da burin in mace ce ko namiji to zai yi karatu ne irin na babansa, ya jagoranci asibitin Maritime. Tana fatan ko bayan ranta Dadi ya taimaka mata wajen cikar burinta wanda Al'amin ya daɗe da yi wa rayuwarsa, sai kuma rayuwar ta mishi gaggawa. Dr. Rehab ya ɗaga idonsa cikin farin madubi ya dube ta da kyau, ya yi mamakin yadda cikin baƙar fata aka samu irin wannan soyayya ta tsakani da Allah tsakanin mace da mijinta, tamkar a ƙasar haihuwar shi Hindu. A da ya ɗauki matan baƙar fata a matsayin masu kwaɗayi da son abin duniya ne kaɗai, ba su san mecece soyayya ta gaskiya ba, amma a yau Ihsan Abubakar Argungun ta shayar da shi mamaki. Babu shakka rayuwa ta kaɗa Ihsan ta shiga taitayinta, ta yarda ita ɗin ba kowa ba ce face ƙyalƙyal banza. Da za ka tafi ka barta, ka shirya ko baka shirya ba, ta zama mai tsoron Allah da gudun duniya. Abin da Al'amin ya daɗe yana nusar da ita bata gane ba sai da ta faru a kanta. A ƙarshen satin ne Faisal ya iso daga Lagos, sanye yake da kaftan da wando baƙar lallausar shadda gezina. To tabbataccen ƙamshinsa ne wato $5,000 kaɗai da ya gauraye illahirin gidan ya sanar da mutanen gidan isowarsa. Kamar dai kullum ya sanya ƙwayar idanuwansa cikin baƙin gilashi ta yadda ba ka iya ganin halin da ƙwayar idonsa yake ciki. Babu shakka mutuwar ɗan uwansa ta doke shi, inda duk ya ɗauki laifin ya ɗora akan baiwar Allah da bata ji ba bata gani ba, ita ma ta kanta kawai take yi wato Intisar, inda abin da ya tsana da gani a rayuwar shi a yau To Saratu Intisar ce, yana ganinta a matsayin mayya, kuma har abada baya jin zai yafe mata. Baya ga ta gayyara tashi zuciyar tare da daidaita farin cikinsa, ba kuma tare da ta ƙara waiwayar shi a rayuwarta ba. Don sanin shi ɗin a mace yake ko a raye yake. Ta koma ga zuciyar ɗan uwansa ta illata ta gaba ɗaya da ciwon da har abada ba zai warke ba. Duk hakan bai ishe ta ba, sai da ta yi sanadiyyar danganta shi da ƙarƙashin ƙasa inda ba a dawowa. A yanzu kam yana mai tantama da al'amarinta tare da furucin da mahaifiyarsu ta daɗe tana yi a kanta na cewa shin ko ita ɗin mayya ce. Ya samu Daɗi ne a zaune bisa kan kujera yana nazarin labarin da ake watsowa daga tashar CNN a akwatin talabijin ɗinsa da ke falon. 'Yar lelen nashi na gefe da ƙaramin Alƙur'ani izifi 60 bugun Misira tana karantawa. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kanshi, haka ita ma. Daga ganin mungun ramar da kowannensu ya yi, zuciyarta ne ya bata wani irin bugu, don sai ya zamo mata Al'amin sak a ranar bankwanansu, illa shi ɗin ya fi Al'amin haske da kauri kaɗan. Tamkar bai taɓa saninta ba, ba shi kuma da masaniyar kasancewarta a wajen. Ya doshi Daɗi suka gaisa, suka shiga hira ta abin da ya shafe su. Cikin ƙarfin hali ta juyo tana cewa, "Ina wuni ya Faisal?" Da sauri ya amsa sabida dukan da zazzaƙan muryarta ta yi wa zuciyarsa, ba tare da ya dube ta bai ce, "Lafiya lau, yaya gida?" Da haka ya mai da hankalin shi kan zancen da suke yi da Daɗi cewa ranar Litinin zai tafi da hajiyarsa asibitin Maritime da ke ƙasar Miami, domin har zuwa lokacin babu wani ci gaba akan al'amarinta a asibitin ƙwaƙwalwa da ke garin Kaduna. A lokacin Daji ya ji matuƙar kunyan ɗan nasa kan biris da ya yi da al'amarin mahaifiyarsu. Ko ya take bai taɓa tambayar wani a cikinsu ba, ya sadda kai ƙasa ya ce, "Kun yi magana da Dr. Rehab ne?" Ya ce, "Eh, shi da kansa mun je ya ganta, shi ya kawo shawarar mu tafi da ita can ɗin, in Allah ya yarda za su yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu." Dadi ya ce, "To Allah ya taimaka, idan akwai wani matsala sai ka yi gaggawar sanar da ni." Ya ce masa ayoyi babu wata matsala, don Dr. Rehab ɗin nema ya ɗau nauyin komai daga aljihunsa. Sai ta tashi ma ta bar musu falon cike da tuƙuƙi da ƙunar da zuciyarta ta shiga kan irin wannan wulaƙancin da yaya Faisal ya tsiri yi mata babu gaira babu dalili tun ba yau ba. A washe gari takardunta na karatu suka fito, suka tadda Daɗi a ofis saboda kyawun sakamakon, haɗe da gurbin karatu daga jami'o'i har uku sai wanda ta zaɓa. Jami'ar da ke Madina sun ba ta gurbin karatu. Sai King Abdulaziz University da ke Riyadh su ma sun bata, sai kuma Al da ke Egypt su ma sun bata gurbin karatu. Duka cikin ukun nan babu na yarwa, babu kuma wadda ba ta ra'ayi. Don haka da Daɗi ya bata zaɓi ce mashi ta yi, wuƙa da nama duk yana hannun shi, wanda duk ya ga ya dace to ita ma shi za ta yi. Ranar da Faisal ya ɗaga da mahaifiyarsa ƙasan Amurka nema mata maganin taɓin ƙwaƙwalwan da ta samu, ranar ne ita ma ta ɗaga Egypt tare da Najib da Hidaya da Daɗi ya wakilta su yi mata rakiya. Bayan sun kammala duk wani shige da fice da ya kamata, aka bata lokacin da za ta fara shiga aji, wato 1 ga watan Janairu na sabuwar shekara mai kamawa. Kimanin watanni 2 kenan kamin lokacin. Sun haɗu da Hunaina a can wadda tuni ta zama 'yar gari, don haka ita sai ta nuna musu gari. Najib da Hidaya kam wani sabon honeymoon ne aka buɗe, yayin da ita kuma ke tare da Hunaina ko da yaushe tana koka mata rayuwarta ta ishe ta haka, komai baƙin ƙirin take ganin sa, ba ta jin daɗin komai. Ta gaya mata ita ta yanke rai ma da samun farin ciki a rayuwarta, komai da take yi tana yi ne cikin ƙarfin hali da inganta imaninta. Babban abin da ya dame ta ya kuma ƙara dagula mata lissafinta da jin daɗinta shine gabar da Faisal ya ɗaura da ita. Ita ba yarinya ba ce, ta tabbata Faisal ya ɗora alhakin mutuwar ɗan uwansa ne da ba shi da kamar shi a duniya ne a wuyanta. Ta ce cikin karyayyar zuciya da raɗin zuci mare misaltuwa, "Hunaina, da na so Faisal, na so shi cikin rashin sanin shi ɗin ko menene a gare ni, hakan nan dai nake son shi sabida shi ɗin mai kyautatawa ne da tausayi, kuma gwani ne wajen nuna kulawa da nuna ƙauna a gare ni."
To kin san zuciya an halicce ta ne bisa ƙaunar mai kyautatawa a gare ta, to hakan nan ne ya faru da ni a lokacin. Na so shi a sa'ilin da ban san ko menene so ba. San shi nake yi, amma ban san san shi nake yi ba, kawai na san ni mai tsananin kishi ce a kan shi, ta yadda ba na son ko da wasa in ji wata ko in ga wata ta raɓe shi. Babu ranar da ta fiye min tashin hankali tamkar ranar da yake yi min hiran budurwansa, wato Ronke Adeyemi. A ranar na tabbatar wa kaina ina son Faisal so na soyayya a matsayin yana yayana da muke uba ɗaya. Don haka na ƙalubalanci zuciyata, na gargaɗe ta da kakkausan murya akan haramci da rashin dacewar abin da take so. Haka na samu taimakon ƙiyayyar da mahaifiyarsu ke min ya zangwanyar da kashi 50% na soyayyar. Kawai dai na ba shi matsayin wani mutum ne na musamman a zuciyata, wato mai daraja, kuma har yau har gobe hakan ne, babu abin da ya canza. Domin in har zan manta da Faisal ko wane ne a gare ni, to kuwa zan manta da wane ne Dadi Maƙarfi. Ya yi min ɗimbin alkhairi kwatankwacin na daɗi na tun ban san kaina ba, kawai na buɗe ido ne na gan shi tare da ni cikin karamci da ingantacciyar kulawa. Ko a san da mahaifiyarsu te min shamaki da su, na kuma alƙawaranta ma raina na rabu da su na har abada. Na tambaye kaina a lokacin, anya zan iya rabuwa da yaya Faisal? Na ba wa zuciyata amsa nan take da cewa eh, Faisal wani mutum ne mai mahimmanci, kima da daraja a zuciyata da ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba. Haka lokacin da ya bar ni ba zato ba tsammani, na yi kuka, na yi kewa, na shiga kunci marar misaltuwa. To jama'a masu sauraron mu, ku ci gaba da bin sannu akan hankali domin jin yadda wannan labari zai kasance. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai wacce ta aiko mana da littafin Maman Asma'u da take anguwan Dosa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma, Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.